Wato shi Sarki Musulmi Attahir Ahmadu mutum ne basarake ko ta ina, kuma mai daraja da muhibba irin ta sarakuna. Mutum ne dogo domin ya zarce ka kira shi tsaka-tsaki, ga kamala da cika idanu. A cewar wani wanda ya san shi, shi Sarki Musulmi Attahir cikakken mutum ne mai dakakkiyar zuciya, gwarzo kuma jarumi, wanda kuma a lokaci guda masani ne da ya fahimci hikimar yaƙi da shirye-shiryensa. Ba zai taɓa nuna zalunci ko danniya a mulkinsa ba, kuma bai cika mu'amala da masu irin wannan hali ba. Irin waɗannan mutane kan fuskanci fushinsa ma idan suka yi yunƙurin haye masa. An ce mutum ne dogo mai doguwar fuska da idanu masu zurfi, yana da ɗan gajeren gemu a haɓarsa. Mutum ne kuma mai haƙuri da kirki ga kuma matuƙar kwarjini. A lokuta da dama in zai yanke hukunci akan al'amuran mulki, yakan tattaro dattawa masu ilimi domin neman shawararsu, kuma bai nuna musu rashin jin daɗinsa ko da kuwa shawarar da suka bashi ta yi masa zafi. Mutum ne mai riko da addini sosai, mai tawali'u, yakan taimaki marasa lafiya da malamai masu gudun duniya. Yakan ba kowane mutum haƙƙinsa. Ba shakka ya kwatanta bin umarnin Allah da gaskiya. Saboda yawan alherinsa da kuma kyawawan halayensa aka yi ta samun ƙaruwar masu shiga addinin da ƙarfafa imaninsu. Kasancewar Sarki Musulmi Attahir Ahmad Amirul Muminin mutum ne mai son ganin jama'arsa cikin walwala, ya sa yake yawan kyautata musu, kuma shi ya sa ya kasance abin koyi a cikinsu. Baya nuna bambanci wajen zaɓen makaman yaƙinsa, kasancewar a kowane lokaci na shirye-shiryen zuwa filin yaƙi ne. Allah gafarta masa, amin. Yakan ɗaura rawani mai launi, ko da yake suturar da yakan sanya farare ne a koda yaushe. Tabbas a fili yake halayensa da kuma kamanninsa ababen yabawa ne. Mutum ne wanda da ya zo shekaru 40 baya, to da ya bi sawun kakansa sau da ƙafa. Da kuma sai bayan shekaru 20 ya zo, to da ba shakka ya taka wata muhimmiyar rawa a cikin al'amuran ƙasarsa. Amma sai ƙaddara ta sa ya zo kuma ya gaji mulkin kakanninsa a wani lokaci mawuyaci. Ko da yake shekaru 50 bayan rasuwarsa, jama'arsa waɗanda jininsa ne ke jagorantarsu sun sami damar mulkar ƙasa mai ƙarfi fiye da yadda shi ko kakanninsa suka taɓa mafarkin hakan. Mutuwarsa ta kasance wani ƙarshe ne mai muhimmanci da babu makawar aukuwarsa. Amma babu buƙatar hana gwarzon jarumin matsayinsa a cikin tarihi ko kuma a yi watsi da ƙauna da girmamawa da mutane da yawa suka nuna masa, kamar yadda Crozier, ɗaya daga cikin abokan adawarsa, ya rubuta. Crozier ya ce Sarki Musulmi dai ya gudu ya tafi da jagorancinsa, kuma ya riƙe shi jagorancin har ya mutu, kuma lokacin da ya mutu, ya mutu tare da shi. Amma shin za a iya cewa guduwa ce Sarki Musulmi Attahir da mabiyansa suka yi tun daga lokacin da ya fita daga filin yaƙi a bayan garin Sokoto? Mai yiwuwa ya kasance janyewa ce a ma'anar addini, saboda tsoron Allah na Attahir ya shahara kamar yadda jarumtakarsa ta shahara. Za a iya tunawa da cewa Sarkin Kano Aliyu ya rubuta wa Wazirin Sokoto wasiƙa kafin faɗuwar Kano, yana ba da shawarar shirinsa wanda zai taimaka wa addinin mu na duniya da lahira. Shawararsa ita ce a kwashe dukkanin ƙasashen Hausa gaba ɗaya kuma a nemi sabon wuri. Babu shakka dole Sarki Musulmi Attahir ya yi tunani cewa Sarkin Kano Aliyu yana tare da shi don fara hijira, wadda wanda ya kafa daular Sokoto ya yi bishararta. Lokacin da Sarki Musulmi ya kira majalisarsa don duba shirin da sojin Turawa ke yi, an saurari wasu shawarwari muhimmai. Kuma babu shakka mafi muhimmanci a cikinsu ita ce wadda Marafa Mai Turare ya kawo. Shi kuwa ƙani ne ga Sarkin Musulmi Attahiru. Ba shakka kuma ya taka muhimmiyar rawa wajen zaɓarsa a matsayin Sarkin Musulmi. Tabbas Marafa ya ji shawarwarin Sarkin Kano Aliyu, saboda haka ya aika wa ɗan uwansa da wasiƙa inda ya nuna rashin amincewa da shawarwarin, kuma ya ba da shawarar a zauna a jira. Ga abin da wasiƙar tasa ta ƙunsa. Ya ce, daga Muhammadu Marafa ɗan Sarkin Musulmi Ahmadu zuwa ga babban ɗan uwan Sarkin Musulmi Muhammadu Attahiru, Allah ya amsa addu'o'inmu. Bayan gaisuwa da fatan alheri, ina kuma sanar da kai cewa ba mu da wani sabon labari bayan abin da muka tura maka, kuma muna jiran dawowar ɗan leƙen asirin da muka aika. Idan muka ji wani labari daga gare su, za mu sanar da kai.
Bugu da ƙari, ina roƙonka da gaske saboda Allah kar a ji ka bayyana shirinmu na barin wannan ƙasa, domin yin hakan zai kawo rugujewar al'amuranmu. Talakawanmu da mutanen da ke cikin iyakokin ƙasarmu tabbas za su juya mana baya idan suka ji labarin hakan. Ba za mu samu wani taimako daga gare su ba kamar yadda suka alkawarta mana. A taƙaice, mu mu zauna mu jira sakamakon lamarin. Taimako yana daga Allah ne kawai, kuma idan ya sauƙaƙe mana wannan al'amari, shi mai ikon komai ne. Idan muka kasance a masarautarmu, mai tsara komai zai shirya mana komai. Idan lamarin tafiya ya taso, to mu tafi, in ba haka ba, ba za mu tafi ba. Amma kawai mu shirya har zuwa lokacin da Allah ya yi mana nufin tafiya. Amma da Sarki Musulmi Attahiru ya ga an yi rashin nasara a yaƙin da aka yi a Sokoto, nan take ya fara tafiyarsa mai nisa zuwa gabas. Bai tsaya ba sai da ya isa wurare biyu makusantan juna, wato garin Burmi da kuma tsaunin Bima. A bayyane yake cewa tuni ya ƙudurci tafiyarsa a zuciyarsa, watakila tun kafin harin da Turawa suka kai a Sokoto. Ba zai yiwu a iya tantance dalilin da suka sa Sarki Musulmi Attahiru da mabiyansa suka nufi gabas ba tare da la'akari da tasirin al'adun da suka danganci tsaunin Bima ba, da kuma daɗaɗɗiyar bisharar Fulani game da hijira daga ƙasar Hausa zuwa can. Tsaunin Bima dai wani dogon tsauni ne da ya malalo daga arewa ya yi kudu, yana gefen gabashin kogin Gongola, wanda ya ratsa gabansa har zuwa kogin Benue, wanda shine babban kogin da yake kwarara a ciki. Dutsen Bima dai yana kan iyakar da ke tsakanin ƙasar Bauchi da Borno a arewacin Najeriya. Dutsen ya kasance wani wuri mai muhimmanci a cikin al'amara da labarun al'adun Fulani tun da jimawa. Wurin yana da matsayi makamancin na Avalon da ke cikin labaran Sarki Arthur na Birtaniya. Hakanan a Bima akwai labaru masu nasaba da abubuwan ban al'ajabi. Wasu daga cikin waɗannan labaran an san su ne a yankin kaɗai, wasu kuma da alama an samo su ne daga wasu tushe daban. Akwai manyan duwatsu guda biyu na Bima, ɗaya a kowane gefen wani wuri mai tudu. An ce dutsen da ke arewa yana ɗauke da zinariya, yayin da wanda ke kudun kuma yake da azurfa. Waɗannan duwatsu an ce wani amintaccen wuri ne na mafaka ga muminai a lokutan rikici. Har ila yau an ce su ne wurin da ake ganin alamomi waɗanda idan suka bayyana suna nuna ko dai lokutan farin ciki ko kuma shekarun baƙin ciki. An ce duk lokacin da wani mahayi ya bayyana akan duwatsun bisa farin doki kuma ɗauke da farar tuta, to ba shakka ya zo da bisharar farin ciki. Amma kuma idan wannan manzo ya zo ina ɗauke da jajayen tutoci, to wannan ya nuna alamun ranakun wahala. An ce jar tuta ta bayyana a Bima a karon farko na farko jim kaɗan kafin zuwan Turawa. Wato watakila lokacin da sojojin Moland a shekarar 1903 suka murƙushe Malam Jibrila. Wata almara kuma makamanciyar wannan ita ce ta wani haske mai ban mamaki da ke rufe dutsen, wanda ke baiwa muminai damar karanta Alkur'ani ko da a cikin duhun dare ne. Sannan a lokutan manyan bukukuwan sallah karama da sallah babba, an ce akan ga mahaya bisa fararen dawaki na wucewa a bisan dutsen tare da masu busa ƙaho da masu buga tambura, yayin da jinin ragunan da aka yanka ke sanya wa dutsen ya koma ja. An ce akwai dubban fararen tattabaru da suka mayar da dutsen Bima a gida, kuma suke wakiltar rayukan muminai, yayin da dabbobi kuma da ke ƙasa na kiwo a ƙasar da zuma da madara ke gudana. Kowane rago, kowane doki ko jaki yana yin kiwo a wurin a cikin aminci har ya ƙoshi. Wataƙila mafi mahimmancin waɗannan labaru daga cikinsu duk shine na wanda sarkin musulmi da har yanzu ba a haife shi ba. An ce shi ne zai jagoranci mutanensa zuwa Bima. Haka kuma ƙarshen duniya zai zo yayin da za a yi busa ta ƙarshe, kuma a kowane ganye na kowace bishiya da kowace tsaba ta ciyawa za a ga suna ɗauke da sunan wani daga cikin muminai a kansu. Dukan waɗanda ke kan Bima a wannan rana za su samu kariya daga fushin Allah, kuma ba za a yi musu shari'a kamar sauran mutane ba. Amma fa akwai yiwuwar cewa labaran nan na abubuwan al'ajabi sun daɗe matuƙa, domin asalin wasu labarai makamantan waɗannan kan koma ne lokacin mazaunin farko na yankin, wato mutanen Tera.
Wannan ƙabila ta Terawa, wacce take ikirarin cewa tana da sarakuna da yawa kafin shekara ta 1857, wacce ita ce ranar da sarkinta na takwas da aka rubuta ya hau gadon sarauta. A cikin tatsuniyoyinsu sun ce sun samo asali ne daga Yemen. A nan ne suka ce suka yi ƙaura a lokaci ɗaya da Kanuri, wato manyan ƙabilar da ke Borno, da kuma ƙabilu makwabta na Bolawa, Babur da Kanakuru. Sun zo an ce tun kafin zuwan Fulani, kuma shekaru da yawa sun yi yawo a yankin cikin ƙananan ƙungiyoyi suna farauta da kuma noma, har sai da suka tilasta wa kansu kare kai daga abokan gaba. Suka zaɓi shugaba kuma suka koma wani tudu kusa da Bima, inda suka gina garinsu na farko mai ganuwa. Yayin zamansa a nan ne labarai masu ban al'ajabi suka fara yaɗuwa a game da dutsen Bima. Saboda tsoro da firgita, sai mutanen suka haye kogi, inda kuma suka sake kafa kansu a wani sabon ƙauye da ake kira Dakon. Daga baya dai da Fulani suka ci gaba da kai musu hari, sai suka koma suka sake haye kogin zuwa Bima, kuma suka gina ƙauyen Hina. A nan ne aka naɗa sarkin Hina na farko, wani mutum mai suna Abuba. Bayan shi kuma shida suka biyo baya kafin Jebi, wanda ya mulki daga 1857 zuwa 1866. Babban alkali na arewacin Najeriya a yanzu, mai girma Alhaji Abubakar Gumi, wanda ya taimaka wajen binciken game da labarin Bima, ya kuma yi magana game da wata bisharar da Shehu Usman Dan Fodiyo, wanda ya kafa daular Sokoto, ya yi, wanda ya nuni da hijira ko ƙaura wacce za ta faru zuwa gabas har zuwa Hijaz. Wannan bishara ba a bayyana ta ba a lokacin rayuwar Shehu, amma an sanar da ita ta hannun 'ya'yansa biyu, wato sarkin musulmi na uku Abubakar Atiku na ɗaya, da ya yi mulki daga shekara ta 1837 zuwa 1842, da kuma wata 'yarsa Nana Maryam. Bisharar ma magana ne game da babbar ƙaura zuwa gabas, kuma sarkin musulmi Abubakar Atiku ya bayyana ta gaba ɗaya. Bayan rasuwarsa mutane suka fara ƙaura zuwa gabas. Saboda haka wani daga cikin sarakuna, watakila sarkin Kano Abdullahi, wanda ya mulki daga shekara ta 1855 zuwa 1883, ya rubuta wasiƙa ga Nana Maryam, 'yar Shehu Usman Dan Fodiyo, yana tambaya ko mutanen da suka fara yin hijira daidai suka yi. Nana Maryam ta amsa masa da cewa ba daidai suka yi ba, kuma ta shawarce su da su ci gaba da zama a inda suke. Tana cewa da izinin Allah zama ya fi alheri, ya fi alheri kuma ya fi aminci. Ku zauna a inda kuke duk da sha'awar da kuke da ita ta wani wuri. Daga nan ta ci gaba da bayyana bisharar kamar yadda mahaifinta ya faɗa mata a waɗannan kalmomi. Shehu mahaifina, in ji ta, ya faɗi cewa za mu yi hijira daga ƙasar Hausa, amma bai bayyana lokacin da hakan zai faru ba. Ya bayyana mana hanya kawai kuma ya ce, hanyar hijira tana farawa daga Bogo zuwa Mushkum, sannan zuwa Sara, sannan zuwa Sarwa, sannan zuwa Andamu, sannan zuwa Warasi, sannan zuwa Bussu, sannan zuwa duwatsun da aka sani da Kagum, sannan zuwa duwatsun da aka sani da Kiga, sannan zuwa duwatsun da aka sani da Zarafa, sannan zuwa Rawahi, sannan zuwa Diga, sannan zuwa Kayi, sannan zuwa Nukuba, sannan zuwa ma'adinai na zinariya inda ake samun duwatsu 99. Dukkan sunayen waɗannan duwatsu suna farawa da fa, ni uku ne kawai na san su: Fazugal, Fafagul da Fankagul. Sannan bayan tafiyar kwana 2 za mu isa kogin Nilu. Wannan na iya zama dalilin matsin lamba da sarkin Kano Aliyu, wanda kakar mahaifiyarsa Nana Maryam ce, ya yi ƙoƙarin yi wa sarkin musulmi Attahiru da Waziri Buhari don su jagoranci ƙaura daga ƙasar Hausa. Babban alƙalin ya kuma ƙara da cewa Shehu ya bayyana cewa ba za a buƙaci wani alamomi don lokacin da ya dace a fara hijira ba. A cewar bisharar, abubuwa ba za su buƙaci alama ba, za su bayyana a fili ga kowa kamar yadda alama za ta bayyana a fili. Misali, a wani ginshiƙi na wuta akan babban dutse ko kuma bushewar kogin Sokoto. Ya ƙara da cewa yana da wuya a gane daidai a yanzu menene ainihin dalilin da ya sa sarkin musulmi Attahiru ya nemi mafaka a Burmi ko kuma ya tafi yankin dutsen Bima. A nasa ra'ayin, Babu shakka cewa aniyarsa ita ce ya wuce zuwa Hijaz. Ya ce sarkin musulmi na ƙoƙarin cika burin kowane musulmi na ziyarta ko ma ya zauna a ƙasa mai tsarki, ko da yake har yanzu akwai wani ɗansa yana zaune a Makka. Wannan bayani kuma ya samu goyon baya mai ƙarfi daga rahotannin da aka samu daga mazauna yankin a wancan lokacin. A ɗaya ɓangaren kuma, babban alƙalin ya ƙara da cewa garin Burmi ya yi fice sosai sakamakon yaƙin da Malam Jibril ya yi a yankin. Ya ce sarkin Burmi na ɗaya daga cikin mabiyan Shehu Hayatuddin, wanda wani ɗan uwa ne ga sarkin musulmi Attahiru, wanda ya bar Sokoto shekaru da dama kafin hakan, kuma ya yi yaƙi a yankin kafin mutuwarsa a hannun mayaƙan Rabe. Don haka babu mamaki ba ne idan sarkin musulmi zai nemi mafaka, kuma al'ummar Burmi, waɗanda babban alƙalin ya ce sun kasance masu bin Shehu Ɗan Fodiyo da tsananin gaske, su karɓe shi. Ya kamata lura cewa wannan ra'ayi, idan aka amince da shi, ya saba da da'awar da Lugard ya yi cewa Burmi mallakar baƙi ce, da kuma da'awar da Temple ya yi cewa sarkin musulmi ya kasance fursuna a hannun mutanen Burmi. Babban alƙalin ya ƙara cewa tun da tsaunin Bima yana kusa da Burmi, sannan kuma bisa la'akari da al'adar sirrin da ta daɗe a cikinta, ta yiwu a yi kuskuren gano Bima da bisharar da sarkin musulmi Atiku da Nana Maryam suka yi daga Shehu. Ya kuma yi nuni da cewa babu wata bishara da aka rubuta ta wani sarkin musulmi da zai jagoranci jama'arsa zuwa Bima. Wannan sigar ta samo asali ne daga bakin wani dattijo wanda ya fito daga yankin. Ko da yake a bayyane yake a cikin wannan yanayin cewa yawan maimaita labarai akai-akai kan sa shi canzawa ta wannan hanya har labarin ya zama kuskure tare da wasu bisharori masu yawa. Tunanin cewa ganyen bishiya zai ɗauki sunayen muminai, alal misali, wanda ya kasance wani ɓangare na fassarar wannan tsohon, wani abu ne da ke magana game da wani abu daban. Kamar yadda dukkan almara a ko'ina, ba shakka waɗanda ke da alaƙa da Bima suna da ikon iya bambanta fassararsu. Ba sarkin musulmi da tawagarsa ba ne kaɗai suka nufi tsaunukan Bima da Burmi. Magajin Keffi shi ma can ya nufa daga fagen fama na Sokoto, sun kuwa tashi bayan sarkin musulmi ne, kamar yadda makusancinsa Hassan Keffi tare da wasu maza huɗu da mata huɗu a daren nan suka zame daga Sokoto don ƙoƙarin cimma ubangidan nasu. Shi Hassan ya ce, da farko mun je Kwame, sai Wurno da Goronyo,